Taka tsakanin Dogon Ziwa da shida Alin Ali na ɓangaren yankin kudu. Dogon Ziwa da shi na da ayya! Wallahi tallahi, Alin Ali ya yi wa Dogon Ziwa duka ɗaya, ya faɗi ƙasa shama shame. Gashi na ana ta neman sa, ana ɗaga shi. Iya, ina, ina, ina! Dogon Ziwa yau rana ta cin masa. Gashi nan yana surutai, yana sambatu, yana cewa wayyo, bai ma san me yake faɗa ba. Wallahi Alin a Dogon Ziwai ya ga ta kanshi a halin yanzu. Ganan coach Shagon Sanin Kurna da shida Abban Roget da kansa suna neman rayuwa ta wannan yaro. Ganan jini yana zuba ta hancinsa. Dogon Ziwai gashi nan ana neman rayuwarsa a halin yanzu. Kai, gashi nan. Kai, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To, masu kallon mu da sauraron mu, ga wannan bari an taka tsakanin Dogon Ziwa da shida Alin Ali na ɓangaren yankin kudu. Dogon Ziwa da shi yana da ayya! Wallahi tallahi, Alin Ali ya yi wa Dogon Ziwa duka ɗaya, ya faɗi ƙasa shama shame. Gashi na ana ta neman sa, ana ɗaga shi. Iya, ina, ina, ina! Dogon Ziwa yau rana ta cin masa. Gashi nan yana surutai, yana sambatu, yana cewa wayyo, bai ma san me yake faɗa ba. Wallahi Alin a Dogon Ziwai ya ga ta kanshi a halin yanzu. Ganan coach Shagon Sanin Kurna da shida Abban Roget da kansa suna neman rayuwa ta wannan yaro. Ganan jini yana zuba ta hancinsa. Dogon Ziwai.
Kace ne ada mu ce ɗan kallo dole ba, amma mu da muka biya mu kuɗi ka shigo mu samu abu da yau baya ba mu ce ka bai naira 10 dole ba, amma dai mu ne ba wai a ba da kuɗi abinci a cikin mu kai wa da kuɗi abinci ka raba, ka raba bi ka yanke, ka yanke rabi, ka dinga adalci. Ga su nan suna nan da yawa, mu dinga adalci.
Sai ba ku kaɗai ba ne.
Eh?
Sai ba ku kaɗai ba ne.
A ana jiya maka ne an baka rabi ko kuma a'a.
To, masu kallon mu da sauraron mu, ga wani wasa na an taka tsakanin Autan Ali Coronavirus na ɓangaren yankin kudu. Yaro ne mai tashe wanda a matasan 'yan dambe a ɓangaren yankin kudu kakaf ya daga cikin wanda suke tauraro wasu take haskawa, musamman a nan jihar Kano, tare da shi da Aljanin Yahayyen Tarasa na ɓangaren yankin Gurmada. Ga damban nan dai an taka da wani targaɗe kare, Allah kiyaye kuma Allah ba mai rabo sa'a. Ga nan Coronavirus, Autan Ali Coronavirus shine da yake sanye da hula da kambuna kala-kala, gashi na a hannunsa, ya sa ɗan safa kafa, ga sunan guda biyu, wato anklet. Shi kuma Aljanin Hayya shine gashi nan mai gajeren wando mai ratsin baki da fari da jajaja. Shi ma gashi nan hula kan shi babu hula, ya yi aski da kuma kambu guda ɗaya a hannunsa. Ga dai dan nan an taka tsakanin Coronavirus daga kudu da shida Aljanin Yahaya daga ɓangaren yankin Gurmada. Ga dan nan ana yi, corona yana zuwa yana dawowa, suna juye, kowa na neman sa kowa. Ga sunan dai, kowa na neman sa kowa, corona da shi da Aljanin Yahaya. Ga damban nan suna ta tayi tsakanin, ana kallon kallo, ana kallon kallo. Turmi na biyu kenan tsakanin Aljanin Yahaya da shi da Coronavirus.
Gashi nan aljanin Yaya ya daki haƙarƙarin coronavirus. Gashi nan sar aljanin Yaya yana kai komo, shi ma coronavirus yana ta shirye-shirye. Gashi nan dai wannan wasa ana fafata shi a halin yanzu. Wani kwakwaran duka, 'yan kallo suna corona magana. Gashi nan dai, gashi nan aljanin Yaya ya ɗaga karin shi sama, aljanin Yaya ya ɗaga karin shi sama. Corona yana tamu, ya shirya, yana kukin, ya taɓo karin shi, amma ina, abin har yanzu dai ba abin bai kai ba. Har yanzu dai tsawon minti 2.5 babu wanda ya kai wa abokin damben shi wani kwakwaran duka.
Wannan yana ciki ne.
Ga wasan nan dai ana yi tsakanin aljanin Yahaya da shi da Autan Ali coronavirus, Autan Ali coronavirus da shi da aljanin Yahaya. Gashi nan dai suna fafata wannan wasa har yanzu
Likitan kashi da jijiya.
babu wanda ya kwaran wani motsi tsakanin su domin a ganin kowa zai kai.
Da bargo.
Wasan dai gashi nan tsakanin aljani Yahaya sun je sun tare a ɓangaren yankin Gurmada a gaban mai horar da 'yan ɓangaren yankin Gurmada, wato baban gida coach.
Ya ce a gaya
Ga su nan dai.
Ya ce wallahi bai faɗi ba.
Gashi nan dai ana ta wannan wasa, kowa yana kallon kallo. Alƙalin wasa Femi ya ce sun yi turmi na biyu, idan aka rawa turmi na uku babu wanda ba kai zai ƙara raba wasan. Da alamu dai alƙalin wasa ya ce da an yi wannan wasa an gama zai raba shi gaba ɗaya. Mu ga wani dambanan an busa tsakanin Gali Shagon Dogon Auta da Garkuwan Ado Bauchi, Dogo na Karkarna, Dogo mazan yaƙi. Gali Shagon Dogon Auta shine mai dada da gajeren wando na jeans, gashi nan dan gajere. Dogo na Karkarna shine na ɓangaren yankin arewa, gashi nan yayi ƙaramin kari yana ta kukin, ga hannunsa na narka narkan kambu ya sha. Dogo na Karkarna ne ake fafata wannan wasa da shi da Gali Shagon Dogon Auta. Gashi nan Gali dai Shagon Dogon Auta ba ƙaramin ɗan wasa bane, shi ma haka Dogo na Karkarna ba ƙaramin ɗan wasa bane, domin kuwa Dogo na Karkarna ko ajiya ya ɗauke Wale Bakon Dan Fandan a wannan gida, sannan ya yi dambe da Ebola da su irin su Shagon Mana, duk dogo ya bige su. Gashi nan ana babata wannan dambe, ayya, gashi nan dai ana yi. Dogo na Karkarna kai, ayya, sun runguma juna, amma ina, alƙalin wasa ya ce a ci gaba. Gashi nan an dawo wannan wasa, Dogo na Karkarna da shi da Gali. Wallahi Gali ya yi rijiya, Dogo na Karkarna ma ya durƙusa, ya sa karin sa ya tar, ya sa karin kyan. Gali ya ce tsaya tsaya ina zuwa, ya tafi je ɗauko shawara. Alƙalin wasa ya busa ya ce sura turmi. Ta yi rugo rugo a wannan wasa tsakanin Dogo na Karkarna da shi da Gali. Ga nan an yi rugo rugo, Dogo na Karkarna ya dukan Gali, Gali ya dukan Dogo na Karkarna, ya dafa kansa amma ya kasa yanda zai da shi. Wallahi ya dafa kan, amma ina, abu ya gagari Gali. La ilaha illallah! Dogo na Karkarna ya kai kwance, Gali ya bige Dogo na Karkarna. Gali gashi nan da dada a kansa, wato cibiri cibirin gashi, ya tafi wajen labaran dan kwamba makanin nan mai da ke nan gidan wasan na gargajiya na Ado Bayero Square a Kano, Najeriya. Gali Shagon Dogon Auta ya samu nasarar doke Dogo na Karkarna garkuwan Ado. Dogon Karkarna ya dukan Gali, Gali ya dukan Dogon Karkarna, ya dafa kansa amma ya kasa yanda zai da shi. Wallahi ya dafa kan, amma ina, abu ya gagari Gali. La ilaha illallah! Dogo na Karkarna ya kai kwance, Gali ya bige Dogo na Karkarna. Gali gashi nan da dada a kansa, wato cibiri cibirin gashi, ya tafi wajen labaran dan kwamba makanin nan mai da ke nan gidan wasan na gargajiya na Ado Bayero Square a Kano, Najeriya. Gali Shagon Dogon Auta ya samu nasarar doke Dogo na Ana kallon Kallo akuya kallon kura.
Karkarna.
Gashi nan dai Shagon Yalo ya kafa ya tsare. Alƙalin wasa Femi Shagon Alizuma ya ce idan za ku yi dambe ku dambe, yanzu kun cinye minti 1, kun cinye turmi na farko, idan ba za a yi ba zai raba wannan wasa. Ga damban nan an dawo turmi na biyu a nan gidan wasan damban gargajiya na Ado Bayero Square da ke unguwar Sabon Gari a ranar Talata a watan 6 shekara ta 2020. Shagon Isur ya kai hannu zai dafa, amma Shehu Sautan Dan Munza ya ja da baya, ya ce bai da ya dafa ba. Ga sunan suna fafata wannan wasa a daidai wannan lokaci. Shehu Sautan Dan Munza, Shehu Sautan Dan Munza da shirin Shagon Yalo ɗin, ga fafatawa na ana yi a tsakaninsu. Kowa na neman sa'a kowa, kowa na neman sa'a kowa, amma a hali yanzu dai babu wanda kai wa ɗan uwansa wani neman hari na musamman. Gashi nan dai Shagon Yalo ɗin ya ke miƙe tsaye, ya ce shi fa dan man za a yi dama su Gurmaɗa ne ko faɗa ko dambe. Gurmaɗa, Gurmaɗa dai, ayya, Shamsu Autan Dan Munza ya kai naushi kuma ya samu Shamsu Autan Dan Munza a ciki, amma Shamsu har yanzu bai ce komai ba. Ga dan ban nan Wannan dai dambe ne tsakanin arewa da gurmada, arewatawa, Jamus ɓata ƙasa, faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta. Babban iyalan Mamman kowa iya gare su kuwa suna suke fafatawa da gurmada, gurmadan da suka kashe kudu shafa ga ciki in ya rage sa aljihu, amma yanzu gashi ina kuma in ya rage shafa ga ciki, amma an zo ana wannan wasa. Shamsu na nema, Shamsu Autan Dan Maza na nema, Shagon ɗin su na nema. Tsakanin Shamsu Autan Dan Maza da shi da Shagon ɗin su, Shamsu Autan ɗan Maza ya kai naushi, amma ina kaɗan ya rage ya buge Shagon ɗin su. Allah ya kiyaye shi. An fafata wannan wasa tsakanin Shamsu Autan Maza da shida Shagon ɗin su, ana fafata wannan wasa. A halin yanzu dai gashi nan kowa na neman sa'a kowa. Gashi nan Shagon Yalo ya naushi Autan ɗan Maza, Shamsu Autan ɗan Maza a ciki, amma Shamsu Autan ɗan Maza ya harzuka. Gashi nan da alamu zai kai naushi, ya kai naushi amma bai samu ba. Ya same shi a kafara, amma da alamu shi so ke same, ya same shi a baki. Wallahi Shamsu Autan ɗan Maza ya ɗauki naushi mai kyau. Shagon Yalo gashi nan dai ana fafatawa, kowa na dukan kowa. Ayya, Shamsu Autan ɗan Maza ya ɗauki makamai a wannan wasa. Wallahi baki Shagon Yalo ya san masa, amma ya cinye. Shagon Yalo ɗin Suru gashi nan ana fafatawa. Shamsu Autan ɗan Maza, Shagon Yalo ɗin Suru, Shamsu Autan ɗan Maza, Shagon ɗin Suru, kowa na neman sa'a kowa. Da wuri targaɗe kare da Allah kiyaye. Gashi nan ana fafata wannan wasa. Shamsu Autan ɗan Maza, alƙalin wasa ya tsada, ya ce a haƙura wannan wasa a bar shi haka. Ya raba kirki a tsakaninsu. Dogon Mola Mola ba abin da yi, shi ma Bagon Sani Didi ba abin da yi. Kowa dai yana tsoro, shi ya yaro yana tsoro kada a ce ya faɗi, shi kuma Dogon Mola Mola a matsayinsa na babba yana tsoron kada a ce yaro ya bige shi, ya tsara gidansa. Dan ba ne tsakanin Bahago da Badame. Shi Dogon Mola Mola shine Badame, Bahagon Sani shine Bahago. Gashi nan dogo da 'yan laya a wuyansa, shi kuwa wannan dambe dai gashi nan ana yi, gashi nan ana yi. Kowa har yanzu babu wanda kai wani naushi kwakwara tsawon wannan turmi na biyu da aka dawo. Ga damban nan dai ana yi, dambe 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 dambe. Iyalan Jafaru Kura ne da iyalan Mamman Ɗan San Inna, ɓangaren kudu daga ɓangaren yankin arewa. Har yanzu dai gashi nan tsawon minti 1.5 a turmi na biyu babu wanda ya ce wani. An dawo turmi na uku zuwa na huɗu a wannan wasa da yake gudana a filin wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square da ke unguwar Sabon Garin jihar nan. Bagon Sani Maciji ne na ɓangaren yankin kudu da shi da Dogon Mola. Wannan dambe dai tsawon turmi uku da har yanzu babu wanda ya naushi koda guda ɗaya ko kwakwaran naushi ɗaya ba wanda ya yi. Gashi nan dai Bagon Sani Maciji. Wannan wasa gashi nan ana fafatawa har yanzu dai kowa na neman sa kowa. Bagon Sani yake, Bagon Sani shine yake tsalle, yake nema, yake suya, yake kai mari, yake kai gwarzo domin ya ga ya samu nasara. Amma har yanzu gashi nan dai wannan wasa ba wanda ke wani hari. Dogon Mola ya tsare gida, ya tsare, ya ɗaga karinsa sama domin ganin cewa duk inda za a biyo masa, duk ta inda za a biyo mai, ya samu ya kare kansa.
Shamsun Autan ɗan Banza, ɗan Fulanin Bahagon Sani Mai Maciji.
Gawa.
Allah ka ba mai rabo sa. Rami, ka raba mana damben nan da ya tashi na arewa, ka tashi mana.
Alƙalin wasa dai ya raba wannan wasa.
Ba mana damben nan. Ka gani ta mutu ina ba mu a ciki. Ka sai ba baki ciki da Allah. A wannan ba shi kulli ya ce, sai in ba a yi maka ɗauko kuɗi ba sai ya faɗa mana za faɗa. Je ka ɗauko kuɗi. Kuɗi. Wallahi tallahi ga wani mutanen yayi tagumi. La ilaha illallah. Ya uban kai. Wallahi arawa sun ga wani suka hango ne. Arawa sun ga wani suka hango. Ya uban nan. Arawa sun ga wani suka hango. Ya uban nan kai. Ka corona. La ilaha illallah. Ka corona. Ya uban nan. Ya kai. Ya uban kai. Ya uban kai. Ya uban kai.
Wallahi gashi nan Shaike da coronavirus. Shaike ya kai naushi, ya naushi iska. Shaike ya coronavirus ya kai naushi, shi ma ya naushi iska. Gashi nan, gashi nan Gashi nan an yi ritsin, an yi guzum, an yi rike, gashi nan kowa dada ta tashi. Corona ya kai hari, Corona ya kai hari, ya samu kanshi, amma ina bai bige shi ba, shi ma ya kai hari. Ga nan wallahi dan ba ana ta yi, Corona yana shi sha'ike, sha'ike yana shi Corona. Kowa da yanzu gashi na neman sa'a kan dan uwansa. Coronavirus, sha'ike, ayya, kowa yana shi kowa. Wallahi kowa da alama ne yana yaba ƙoƙarin ɗan wasan sai ke yi. An tafi hutun turmi na biyu kafin a dawo ci gaba da wannan wasa. Yanzu ga coronavirus tare da mai horar da shi Yalo Dan Gudu, yana gaya masa ga yadda ya kamata a ce kayi, ga yadda ya kamata ka yi. Ya ɗauki ruwa na fesa wa kafafuwansa, inda shagon Yalo Dan Wudil mai horar da yankin kudu yake masa wannan bayani. Gashi na yanzu manja yana masa liƙi, amma ya alama ya fasa liƙin, ya riƙe kuɗinsa.